Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na tara shine geophysics. Shi physics ne wanda yake is the physics of earth. Physics ne na duniya and its environment in space, da kuma muhallinsa a sararin samaniya. Shi kuma is the study of earth using quantitative physical methods. Wato karantar duniya ne wanda ake amfani da hanyar physics. The term geophysics sometimes refer to only to the geological application. Wani lokaci ana amfani da shi kawai ta ɓangaren wato geology ne ko halittar ainihin duwatsu da ƙasa, da shape da siffar duniya, da gravitational magnetic field, da kuma wato field na maganaɗisu da gravity, da kuma internal structure da composition na shi earth ɗin gaba ɗaya. Sannan na 10 akwai laser physics, is a branch of optics. Shi kuma haske ne, wato ilimi ne na haske da yake amfani da yake bayyana theory and practice of lasers. Wato yadda ainihin laser yake a aikace da kuma a karance, shine in theory kenan. Laser shi wani haske ne haka mai ƙarfin gaske wanda yake yana tafiya. Shi laser science ya shafi quantum electronics ne da kuma laser construction da kuma optical cavity da design, wato abubuwa da suka shafi na haske da ake tsara su, da kuma physics of producing a population inversion in laser medicine, da kuma wato harka ta lafiya da ake amfani da laser da sauransu. Sannan na 11 akwai material physics. Shi ana amfani ne da physics nan wajen yin bayani akan materials in many different ways, ta hanyoyi daban-daban, kamar force wato ƙarfi, heat zafi, light haske, da kuma mechanics da motsi haka na abubuwa. It is synthesis of physical science such as chemistry, solid mechanics da kuma solid state physics. Wato haɗaka ne na kimiyya na zahiri da chemistry da kuma solid mechanics. Sannan na 12 akwai medical physics. Shi yana amfani ne da physics wajen harkar magani da kuma fahimtarsa da theory ɗinsa. Sannan na 13 akwai soldering. Shi ɓangare ne na physics wanda yake ya shafi yadda ilimin jona abubuwa musamman na ƙarafa aiki ta amfani da wato abubuwan welder kenan, da tin da kuma lead in different proportion, wato abubuwa daban-daban. Sannan na 14 akwai broadcasting. Shi ɓangaren physics ne da yake ya ƙunshi audio, video da kuma content, wato furuci da kuma magana ko sauti da kuma na bidiyo na kallo, wanda ake wato mutane suke gani. Sannan na 15 akwai computer programming. Shi ma branch of physics ne wanda ya shafi wato kwamfutoci da tsarurrukansu. Sannan akwai radiography. Shi kuma imaging ne, wato yadda ake ɗaukan hoto na ƙasusuwa haka da sauransu, wanda ya shafi x-rays kenan da sauransu. Sannan na 17 akwai metallurgy. Metallurgy shi material science ne ko engineering da yake karantar physical and chemical behavior na metallic elements, wato halayya na zahiri da na sinadari na wato abubuwa wanda suka shafi ƙarafa kenan, da kuma sinadaransu, compound ɗinsu kenan, da kuma alloys ɗinsu, wato haɗakar in an haɗa wannan da wannan me zai bayar. Sannan na 18 akwai wato quantity survey. Shi kuma physics ne da yake shafi construction da kuma cost and contract, yadda za ka lissafa abubuwa ka kimanta shi. Sannan na 19 akwai meteorology. Shi kuma ya ƙunshi wato weather ne, wato yanayi wanda ake na theory da practice. Sannan akwai na 20 pharmacy. Pharmacy harkar magani ne da sauransu. Sannan akwai system engineering. Shi ma interdisciplinary field ne, wato haɗaka ne na fannoni da yawa na ilimi wanda ya ƙunshi design da kuma managing complex engineering project, wanda yake ya shafi manya-manyan wato ayyuka na injiniya.
Sannan akwai electronic technology, wanda ya shafi abubuwa na electronics gaba ɗaya. Sannan akwai dentist na haƙora, akwai ophthalmology wanda ya shafi na ido. Sannan akwai ainihin medicine, magunguna yadda physics yake yi. Sannan akwai air traffic control, wato harkar wato yadda ake controlling na traffic da jirage kenan da suke gudanawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.